A satin da ya gabata ne shahararriyar 'yar fina-finan Hausa ta Kannywood, wato Ummi Zeezee, ta wallafa a shafinta na Instagram cewa za ta kashe kanta, kuma kada wani ya tambaye ta dalilin yin haka. Illa kawai abin da take buƙata ga masoyanta shine addu'a. Bayan wata doguwar hira da kafar VOA ta yi da ita, ta tuntuɓe ta akan dalilin da ya sa za ta kashe kan nata. Ummi Zeezee ta ba da bayani kamar haka, cewa sun yi alkawari da wani inyamuri da yake garin Fatakwal cewa zai saka ta a harkar mai, shi ne ya damfare ta naira miliyan 450. To sai dai bayan biyo wannan hira da aka yi da ita, shahararren mai sharhin nan a kafafen sada zumunta wato Datti Assalafiy ya tabbatarwa da manema labarai cewa wannan zance ba komai ba ne face shirin fina-finai ko kuma shirin wasan kwaikwayo da suka saba shiryawa. Hasali ma ina Ummi Zeezee ta ga wannan kuɗin da ta faɗa cewa an damfare ta, kuma a ina ta same su? To amma kuma idan mai sauraro ya saurari wannan hira, Ummi Zeezee ta bayyana yadda aka yi ta mallaki wannan maƙudan kuɗaɗe, inda ta ce ta mallake su ne ta sanadiyyar gwamnoni da ke arewacin Najeriya da kuma sanatoci da kan ba ta kwangila, ita kuma ta je ta aiwatar da waɗannan ayyuka. To ta haka ne ta tara waɗannan kuɗaɗe kafin daga bisani ta nemi yin kasuwanci na man fetur da wannan kuɗaɗe. To sai dai cikin rashin sa'a ta haɗu da wani ɗan damfara inyamuri inda ya damfare waɗannan kuɗaɗe gaba ɗaya. Wannan dalili shi ya sa Ummi Zeezee ta yanke shawarar haƙura da rayuwar duniya kacokan, inda ta yi rubutu a cikin shafinta na Instagram cewa zan kashe kaina kuma bana fatan wani zai tuntuɓe ni dalili ko kuma hujjar yin haka. Abin da kawai nake fata shine ga 'yan uwa da abokan arziki da su taya ni da addu'a. A halin yanzu Ummi Zeezee ba a san wani hukunci kuma ta yanke wa rayuwar tata ba.